Innahu akilur riba, abin da aiki ne cin riba. Riba banna ce, saboda mi? Wato tana talautar da mutane, sai Allah ya haramta ta. Saboda mi? Dukiyanmu da jinananmu da mutuncinmu duk Allah ya hana a taɓa su, don mu zauna lahiya, mu ji daɗin rayuwarmu a lokacin da muke tare da juna, mu bauta ma Allah da wannan jin daɗin, Allah ya kai mu aljanna. In an ka taɓa dukiyarka ba za ka ji daɗi ba, kana ma iya rikicewa, hankalinka ma na iya zautuwa in ba Allah ya taimake ka ba. Za a saka cikin wani yanayi, sai aka ce a ƙyale ma dukiyarka. In ko har za a ci dukiyarka, to kai ne ka ɗauki dukiyar ka basuwa da daɗin ranka, in ba haka ba haramun ne. Da aka duk wata ƙofa da Ubangiji ya duk wata ƙofa da za a iya karɓar dukiyarmu da ɓanna, Allah ya hana ta. Don gurgum ya ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili, kada ku ci dukiyarku a tsakaninku da ɓanna, ka ku yi hakan. Haka ya haramta caca, ya haramta riba. Riba wani nau'i ne wanda su 'yan kasuwar lokacin jahiliya suna ganin shi kasuwanci ne mai riba, alhali akwai ƙwaruwa da zalunci a ciki, sai aka haramta shi. Ta kasu kashe biyu: akwai ribar da ake kira ribar ƙari, akwai ribar jinkiri. In zo ma da kala abu ka bani irin shi, saboda ana kallon nauya kima, sai ka ƙara mini. To wannan ita ce riba wadda suke kira ribar ƙari, ribar fadli. Misali, yanzu gashi mun yi an samu canjin kuɗin Najeriya. To kai kana da sha'awa zuwa ga waɗannan sabbin kuɗin, kun ba don komi ba, haka kawai dai kana son ka mallake su. A har yanzu da muke magana ba su da bambanci tsakaninsu da tsohi, ko akwai bambanci? Babu. Sai ka ce dan Allah kana son kuɗin nan sabbi 10,000. Sai ni ce a'a, tunda ba kowa yake da su a hannu ba, sai in za ka ban 11,000. Sai ka amince, sai ka ban 11,000 na tsahin kuɗi, ne baka 10,000 na sabbin kuɗi. Yanzu wannan ribar da ni ci ta ₦1,000 riba ce. Ko kuma a'a, kai ne kake da buƙata da abin da ni ina da shi, amma kai baka da shi, sai nan gaba za ka samu. Sai ka ce to in ranta maka adadi kaza, idan lokacin da ka samu sai ka mayan min da ƙari, kamar yadda ma'aikatan gwamnati suka yi. Ka zo a baka ₦5,000, idan an yi albashi ka ba da ₦6,000 ko 7,000. Wannan dukkanin shi riba ne. To don mai mu'amala ta kuɗi irin wannan mu'amala, to kaji inda za a kai shi. Za a sa cikin wani teku ya riƙa iyo, ana kuma wato tsunduna mai manya-manyan duwatsu a cikin bakinsa. Allah ya muna kariya. Wa amma rajulul karihal manzar, amma mutumin nan da baya da kyawun gani, alladhi inda nari yahuffuha wa yas'a hawlaha, wanda yana wurin wuta yana watso ma kansa wutar kuma yana yawo dab da wutar, fa innahu malikun khazinu jahannam, wato yana watsa wutar, yana tadda ita kenan, kuma yana yawo daidai da ita a gehe da ita. Sai aka ce ma annabi ai shi wannan shi ake kira mala'ika Malik, mai gadin wutar jahannama kenan. Wa amma ar-rajulu at-tawilu, kaji ma siffar mala'ika Malik mai hukun wuta, karihal manzar, ka kalle shi ma baka jin daɗi. Allah ya kare mu daga kallon shi. Wa amma ar-rajulu at-tawilu, amma dogon mutumin nan, alladhi fi rawda aw fi rawda, wanda yake cikin dausayi, fa innahu Ibrahim, annabi Ibrahim ne, masoyin Allah na biyu bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa ammal wildan, amma waɗannan yaran, alladhi haulahu, wa'inda suke kewayen annabi Ibrahim, fa kullu mauludin mata alal fitra, duk wani jaririn da ya mutu akan sunna annabi Muhammad, akan tauhidi, wato afwan, alal fitra, akan tauhidi, zai zamo cikin renon annabi Ibrahim. Shi yasa cikin addu'a da muka yi mai yan yara sun mutu akwai cewa ya Allah ka sanya shi cikin renon annabi Ibrahim. Wa fi riwayatil Barqani wulida alal fitra, a ruwayar Barkani sai ya ce wanda aka haifa akan sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ya mutu ba. Faqala ba'dul muslimin, sai shashin musulmi sahabbai kenan suka ce ya Rasulullah, ya manzo Allah, wa auladul mushrikina, to su yayin mushrikai fa ina za a kai su? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ce wa auladul mushrikina, su ma 'ya'yan mushrikai suna cikin renon annabi Ibrahim alaihi salam.
Wa amma alqaumul ladhina kanu shatrun minhum hasanun wa shatrun minhum qabihun, amma mutanen da kaga rabin su kyakkyawa, rabi mummuna, fa innahum qaumun khalatu amalan salihan wa akhar sayyi'an tajawaza Allahu anhum. Mutane ne da suka cakuɗa kyakkyawan aiki da mummuna, a ƙarshe Allah zai yahi musu, amma dai sai an gane su da wannan alama a ran tashin alkiyama. Wannan shine ƙarshen wannan fasali wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ziyarto yan wuta kuma ya zo ya ba mu labari. Wannan abin yana nan akan hakikaninsa, ka yadda ka gamsu haka abin yake. Allah ka samu gari, don in ba irin nan ba, ba inda za ka ji labarin wutar jahannama ko kabari. Duk wanda ya baka labarin wutar jahannama ko kabari, in dai ba annabi ba ne, kakka gasgata shi, saboda akwai abubuwan da suke yawo. Sai ka ga wani sauti yana tashi a cikin waɗannan kafafen yaɗa labarai da ihu, sai a ce ma ai wani ne ya yi gina ya je cikin ƙasa. To da ya je can garin wani aiki, sai ji wannan sautin, sai rikodin ɗin shi ya hito, wai ana ce ma ai ya je ya gano waɗanda ake ma azaba cikin kabari. Wannan ƙarya ce, kuma ana sa rikita mu musulmi. Azaba kabari gaibi ne, ba wanda ya isa ya baka labarin gaibi sai Allah, sai ko in Allah ya sanar da wani daga cikin halittunsa. To wannan yaushe ya tashi? Wannan kahiri ne ma, mafi yawanci kahirai ne suke so su yi mana wargi da addini, irin mustashriqu ne kenan, wanda sun ka karanci addinin musulunci, ce ba sun ce muku akwai azabar kabari ba, bari mu yi wani abu. Ana wani abu a fito da wannan sautin, sai a ce musu ga azabar kabari, ce Allahu akbar, wallahi haka nan ne, ga azabar kabari, sai su koma gehe suna ta dariyar mu. Wannan yana yiwa haka ne. Don haka duk abin da yake gaibi, ba wanda ya isa ya ba mu labarin shi sai masanin gaibi, wanda kuma in bai ba mu labari ba, kawai mu karyata mu ce karya ne. Faslon, fasali na gaba, az-zunubu, zunubai, tuhdithul fasada fil ardi, tana sabbaba banna a bayan ƙasa, banna, abubuwa su lalace. Zunubi yana sabbaba ɓacewar al'amari, hissi ko ma'anawi ko maddi. Mala ya ce az-zunubu tuhdithul fasada fil ardi wa min athari adh-dhunubi wal ma'asi, yana daga cikin abin da muke ɗanɗana na kuhon zunubai da saɓon Allah kahin a tashi alƙiyama tun nan duniya, annaha tuhdithu fil ardi anwa'an min al fasadi, zunubai suna sabbaba kaloli da nau'uka daban-daban na ɓanna, fil miyahi, a cikin ruwa, ruwa su gurɓace, su ɗauki nau'ukan cirutoci daban-daban sanadiyar saɓon da muke. Ruwan shan su gurɓace sanadiyar sabo, bal ma su ƙwahi babu su. Duk wanda zai baka labari ya gaje yana ce ma irin dattawan nan, ai nan da kuke gani duk ruwa ne, nan ma ake rake da mi da mi. To yau ina suke? Ko mu da muka tashi daga baya baya, ai mun san akwai ruwan. To yau ina suke? Sun tahiyar su, mi asanadi? Za mu gani insha Allah. Wal hawa, wannan ma iska da muke shaƙa, wannan iska da muke shaƙa, shi kan shi zunubi na iya lalata shi, ya ɗauko ƙwayoyin cuta. Idan muka shaƙa sai mu kamu da rashin lahiyoyi daban-daban. Likitoci su yi ta bincike, suna cikin gano haƙiƙanin wannan ciyo, sai kuma wani ya faru. Wazzar, da kuma shibka, zunubi ya ɓata shibka, wani da ake samun dame 100 a waye gari 20 su buwaya. Wathimari, da 'ya'yan itace, duk wannan mun san lokacin da nan garin namu 'ya'yan itacen da ake kawo muna akwai sashen da ana yin sunan. To yau ina suke? Wal masakin, da wuraren zama, gida ya samu matsala saboda zunubi. Kala ta'ala, Allah ya ce zaharal fasadu, bacewa abubuwa ya bayyana, an samu wato tsadar rayuwa kenan, fil barri, a cikin tudu, wal bahar, da cikin teku. Me yasa Allah ya ce bima kasabat aidin nas? Saboda abin da mutane sun ka aikata, abin da hannuwan mutane suka aikata. Me yasa Allah ya musu haka? Sai ce liyudhikahum, domin ya ɗanɗana musu ba'dal ladhi amilu, sashe daga abin da sun ka aikata, ba duka ba. Don inda Allah zai kama mu da laihin abin da muke aikatawa, wallahi da duk mun mutu. La'allahum yarji'una, Allah na kama mu da laihin abin da muka yi ko sashen laihin sashen abin da muka yi don mu dawo Mu dawo daga shirka zuwa tauhidi, daga biɗa zuwa sunna, daga sabo zuwa da'a. Qala Mujahid, malamin tafsiri Mujahid yake cewa idza waliya zalimu sa'abi zulmi wal fasadi, idan azzalimi yayi shugabanci to zai iya ƙoƙari ne wajen zalunci. To ba shugabancin an yi zalunci, ina da an samai. Yace wal fasad, zai iya ƙoƙari ne wajen yin fasadi. Wa yabisullahu bidhalika alqatra, sai Allah ya damƙe ruwan sama saboda wannan fasadin da aka yi. Fa yahlikal harfu, sai wato damana ko shibka ta halaka, wan nasl da 'ya'yan dabbobi. Wallahu la yuhibbul fasad, Allah bai son banna. Thumma qara'a, sai Mujahid ya karanta faɗin Allah, zahara al fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas, har zuwa ƙarshe. Thumma qala, sannan Mujahid ya ce, amma wallahi ma huwa baharukum. Da an ce banna ta bayyana, wato an samu mai sunan shi ɓacewar lamari a cikin teku, ruwa sun hoƙe, kayan hoƙewa, kihin da ake samu an daina, duwatsu masu tsada da ake samu a cikin teku an daina. Me yasa? To sai malam, sai Mujahidi yake cewa wannan rashe-rashe da muka samu a cikin teku wanda da akwai shi, sai ce wallahi ma huwa baharukum hadha, ba wannan tekun naku ake nufi ba, inda in ka je Lagos zaka gan shi, a nan Najeriya kenan, ka je Kwatano a Benin zaka gan shi, ka je Lumeko zaka gan shi a babban birnin su. To da wuraren da adda tekuna, to ba wannan teku ake nufi ba. Walakin kullu qaryatin ala ma'in jarin fa huwa baharun, duk garin da adda ruwa suna gudana to teku ne, shine ake magana. Yau ina yake? Ya ɓace. Saboda mi? Zaharar fasadu. Wa qala Ikrama, Ikrama ya ce zaharar fasadu fil barri wal bahri, ya ce amma inni la aqulu lakum, ni ban ce muku baharukum hadha, wannan tekun ne naku ake magana, walakin kullu qaryatin ala ma'in, duk garin da adda ruwa shine ake magana. Wa qala Qatada, Qatada ya ce amma al barru fa ahlul amut ko umut, in ana magana wato zaharar fasadu fil barri, a cikin sarari, ana nufin 'yan birni masu turaku suna a masallaci da ko'ina. Wa ammal baharu, amma teku, fa ahlul qura, mutanen ƙauye su suke da 'yan tekunan su, 'yan ƙorambun su, warraif, 'yan ƙauyuka. Qultu, sai ni ce wa qassama Allahu ta'ala al-ma al-azba bahran, ruwa na daɗi ma Allah ya kira su a matsayin teku. Fa qala, ya ce wa ma yasawi al-bahrani, ba a samun tekuna biyu su zamo daidai. Hadha azbun furatun, wannan mai daɗi ne, furatun yana da daɗi, sa'igun sharabuhu, in ka ɗebo abin shan na ruwan zaka ga mai daɗin haɗiya ne. Wa hadha milhun, wannan yana da lemi, ujajun, mai tsananin lemi. To kaga sai ya hidda wani fikihu a nan, yake cewa walaysa fil alam, a duniya gaba ɗai babu baharun teku hulwun waqifun, wanda yana da daɗi kuma tekun yana nan, babu. Duka ji an ce teku, da wahala ka zo ka iske ruwa ne suna da daɗi. Wa inna ma hiyal anharul jariya, abin da yake nuhi a wannan aya hiyal anharu aljariya, ƙoramu masu gudana su ake nufi da teku. Wal baharul malih huwa sakin, idan ka je an ce teku mai gishiri shine a wuri guda. A fasummiyal qura allati alaiha almiyah aljariya bismi tilka almiyah, garurukan da suke da ƙoramu masu gudana sai aka ambace su da waɗannan ruwaye. Don haka nan ba ana nihin teku wanda ka sani ba. Wa qala Ibn Zaid zahara al fasadu fil bari wal bahri. Ibn Zaid yana fasara wannan aya, qala ya ce adh-dhunubu, zunubaina sun ka bayyana. Zahara al fasadu ma'ana zahara zunubu, zunubai sun bayyana. Sai ce qultu arada anna dhunuba sababa, abin da yake nuhi anna dhunuba, zunubai, sababul fasadi, wato su ne dalilin banna da aka samu da ɓacewa abubuwa, allazi zahara, wanda ya bayyana. Wannan tsadar rayuwa da muke samu, dalilin ba banna bace, banna ce ko? To dalilin ta zunubanmu. Zaharar fasadu, tsadar rayuwa ta bayyana saboda mi? Zunuban da muke yi. Jiki magayi, kowa yana ji a jikinsa ba tare da an je da nisa ba. Kana ɗan mashi ɗinka a da, sai ka tsaya ka ba da ₦100 a baka lita, a baka ciko. Yanzu ha ₦100 suna sai rabin lita.
Ba su sayi, sai dai lita gayi. Allah ya sawake, kowa yana ji a jikinsa. Wa in arada anna al-fasada alladhi zahara huwa adh-dhunubu nafsuha, idan kuma yana nuhin fasadin da ya bayyana zunuba ake nuhi, kamar yadda mafi yawanci haka muke fassara, zahara al-fasadu, banna ta bayyana, bima kasabat aidin nas, sai ce wato fatakunu lamu fi qawlihi liyudhiqahum, lamun din da ta zo cikin faɗin sa liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, lamul aqiba, wato lamun ce wadda ke nuna wato sakamako, wa ta'alili da sakamako. Wa alal awwal, bisa fassara ta farko, fal muradu bil fasadi an naqsu, abin da ake nuhi da zaharal fasadu an naqsu wash sharru wal alamu, an samu tawiya ta tattalin arziki, shine zaharal fasadu. Wash sharru, sharri ya bayyana a ko ina, wal alamu, raɗaɗi kowa yana ji a jikinsa, shine ma'anar zaharal fasadu. Mika wannan sai malam ya ce allati yahduthuha Allahu fil ardi, Allah ne yake kawo ta a cikin ƙasa, inda ma'asil ibadi, in bayu suna ta saba ma Allah. La inda za mu taru mu tuba, sai wannan yanayin da muke ciki ya canza ba da daɗewa ba. Albishir ne, amma tuban na kowa ya gagara. Kakka kalli wani, ka kalli kanka. Abin da ka kai wanda ba daidai ba ka bari, wanda nake wanda ba daidai ba in bari, kuma gashi nan da wuyar bari. Da ka samu sati baka yi ba, kaga an fara samun nasara, amma da wahala. Allah ya sawaki. Musamman waɗannan sabbin sabon Allah nau'i daban-daban da suka bayyana gare mu. Kaga waɗannan wayoyin muna hudi muna jaddadawa, billahi azim ba karaman musiba ta bai hannu. Kowa ya lalace, ko mafi yawanci kaso mai tsoka ya sun lalace saboda waɗannan wayoyi. Hatta da waɗanda suke da ɗan imani yau sun koma kallace-kallacen shirme, saboda wani ba da niyyar ba, har yayi da niyyar, bai da niyyar kallon fina-finan batsa da matan banza, amma yana cikin duba abin da ma ba a san shi da wannan ba, irin Facebook, yana ɗan karanta labarai kawai sai ya ga to gashi fa kala yana subhanallahi yana wucewa. Wata ran sai ka ji ya ce subhanallah, sai ya tsaya ya kalla, an samu matsala. Dama shi ɗan yakan yi amfani da kafa ta ido don hallaka ɗan adam. In bai samu dama ba sai ya koma kafa ta kunne, kafa ta baki, amma kafa ta ido tana da haɗari. Shi yasa Allah ya mata ayoyi masu zaman kansu. Allah ya muna kariya. To bale ga wani abu wai TikTok, ina kai ina shi, wani alheri kake samu ciki? Ko wani yaro muna magana ya ce mai to kai ina kai ina wannan TikTok, sai ce ai ana sa su Daurawa ciki. Wai su Daurawa ake sawa ciki. Kayan ka ga wa'azin Daura sau ɗaya a TikTok sai ka ga ƴan iska 100. To me kai ka lalabin wa'azin Daura a TikTok? A TikTok ɗaya ake samun wa'azin Daurawa ko ne shi? Sai ka ga ƴan iska 100. Kuma in kana tare da wannan TikTok kana gane Najeriya, to Najeriya ta Hausawa, Najeriya ta Musulmi, wato tarbiyya tana ta ƙaurace ma 'yan matanta. Za ka yi mamaki yadda 'yan matan Musulmi suka lalace a waɗannan kafafen yaɗa labarai da sauransu, kuma suna nan da yawansu, sabbi ana ta fito da su. Ka ya kamata mu yi iya ƙoƙari, kowa ya yi iya ƙoƙari ne. Dukkaninmu wakilan Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Karka ce sai wanda ya zauna irin wannan kujera ko a irin wannan mimbari shi kaɗai ne zai wakiltar manzan Allah wajen iyar da saƙon manzan Allah. A'a, wallahi radda manzan Allah zai koma ma Allah, alƙawar amana ce ya bari ta iyar da wannan addini ga dukkaninmu a duk inda kake, a kowane irin nau'i ne wato na rayuwa kake a kai. Kai ɗan kasuwa ne ko manomi ko sana'a kake yi, wakili kake na manzon Allah, ka iyar da saƙon manzon Allah a wurin. Kuma wallahi in baka iyar ba sai Allah ya tambaye ka. Dukkanin wakilan manzon Allah ne. Haka ka gyara kanka, ka gyara gidanka, ka gyara iyalinka, abokanka da kake ciki, ka yi ƙoƙari wajen iyar da saƙo. Allah ka samu gane. To sai malam yake cewa fa kullama ahdathu dhanban, ko yaushe mutane sun kai laihi, ahdatha Allahu lahum uquba, sai Allah ya zo musu da wata sabuwar uquba. Ko yaushe kuna zuwa da wani sabon zunubi, za a zo muku da wata sabuwar uquba ko yaushe. Allah ya kare mu. Kuma jama'a, wasu satuttuka da suka wuce Mu yi magana kan zina a nan garin da sauran abubuwan da ake. Bayan mun abin nan, sai ga wani yana bani labari, wasu da suka bayyana, wasu mata nan garin ba abin da suka yi sai maɗigo nan garin. Jama'a, wallahi muna cikin musiba. Allah ka yi muna kariya. Malam yake cewa qala kama qala ba'd salaf, kamar yadda sashen magabata suke cewa kullama ahdathtum dhanban ahdatha Allahu lakum min sultanihi uquba. Duk lokacin da kun ka kage wani zunubi, sai kun ga wata azaba daga sarautar Allah zuwa gare ku. Wa zahir wallahu alam, a magana mabayyaniya dangane da fassarar wannan aya, annal fasada. To sai mu tashi wa zahiru, ina ko ba liman ba ne, ba shi ba ne ina ganin. Wa zahiru, magana mabayyaniya dangane da wannan fassara, dangane da fassarar wannan aya, wallahu alam, malai ce Allah dai yafi kowa sani, annal fasada, banna, almuradu bihi, abin da ake nuhi da shi, almuradu bihi, abin da ake nuhi da shi, az-zunubu, zunubai, wa mujibatiha, da abubuwan da zunubai suke ainihin wato kawowa. Wa yadullu alaihim qawluhu ta'ala, abin da ke nuna wannan, liyudhiqahum, domin mu ɗanɗana musu, ba'd alladhi amilu, sashen abin da sun ka aikata. Fa hadha haluna, wannan shine yanayin mu. Wa inna ma adhaqana shay'a al-yasira min a'malina, malin ya ce abin sani an ɗanɗana muna kaɗan ne daga cikin ayyukanmu. Walau adhaqana kulla a'malina, inda Ubangiji zai ɗanɗana mana duk abin da muke aikatawa na sabo, lama taraka ala zahriha min dabba, da ba wani mutum da za a bari a bayan ƙasa ko wani aljani ko wata dabba da take rarrahe, dukkan mu Allah zai halakar da mu. Gaban magana ta gaba, malai ce alma'asi, dangin saban Allah, sababul khasfi wa zalazil, dalili ne wanda yake kawo kisfewar ƙasa da girgizar ƙasa. Ai lokaci yayi ko? To za mu tsaya nan insha Allah. Abinda mun ka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta muna. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.